Akwai wani abinci yanzu a ƙasar nan wanda mutane suka karɓe shi hannu goma goma, ko in ce 100%, shine biredi. A duk ba wai nan garin ba, kaf Nijar ma zan ce ma, ko kuma kaf Afirka ma zan ce maka. Inda safe aka tashi a gida, iyali sai an nemo musu biredi wanda za a ɗan yi miya ko taushe haka a ɗan karya. Masu matsakaitan ƙarfi wa'innan kuma wasu 'yan kosansu suka samu a gaban mai shayi, in ka ga mutane sun zauna, bai wuce shi suke ci ba kafin su fita wajen aikinsu. Daga safe ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 11 haka na dare ko kuma 10, muna yin biredi kamar na jika 50, 60, ya gwargwadon abin da dai muke yi kenan. In muka yi, kasuwan ƙauye ake kai su. Gobe Alhamis in muka yi, jibi Bultum za a kai su. Haka dai abubuwan yake har zuwa kasuwoyi, har kasuwa ya sake zagayowa. Yanzu dai tukuna ba mu ƙara ba. Yanda muke saida shi a baya haka muke saida. Da samu da babu samu, lokacin da samu ya zo ma sai ka rungume shi 100%. Lokacin da kuma aka san haka ya zo nan ma sai ka runguma, tunda abu ne na Allah, ba kai kaɗai ba ne, duniya ne gaba ɗaya. To da yake mu yanzu nan kawo gidan mai gare mu ba, amma muna da hanyoyi wanda ake kawo mana mai daga can station Damagaram, a nan muna amfani da su. Amma gaskiya sai dai tsada kuma. Abinda da muna siyan shi jarka jika 12, yanzu ya kai 15, ko kuma yanzu ya kai 13. To kaga abubuwa sai dai ya.